Yaya Khalil kan ba a magana, illa iyaka dai idanuwansa sun sauya daga waɗannan fararen zuwa jajaye kamar gauta. Ku saurara ku ji yadda al'amarin ya kasance. Baya shiga haƙƙin kowa, baya zaluntar kowa, kuma tsakaninsa da mahaliccinsa ma ana kyautata zaton kyakkyawar mu'amala ce. Ya gama aikin alkhairi da azumi a bakinsa wannan abu ya afka masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji ya ji ƙan Yaya Sadauki, ya sa aljanna ce makomarsa. Kada fa ku manta, muna a Babban Gida kashi na 64. Sai mu ci gaba. Tabbas kowanne mai rai sai ya ɗanɗana mutuwa. Ina waɗanda suka shagala da duniya, kuna ganin irin wannan mutuwa bagatatan kuwa? Ga dai Yaya Sadaukin nan da safiyar Allah kakanninsa sun gana da shi, haka kuma Zara da take da rabo. Ya yi wa matarsa sallama lafiya lau, yanzu gashi ana labarin mutuwarsa. Ya zama tarihi kuma. Ya kamata mu ƙara kyautata alaƙarmu da mahalicci, hakanan kuma da mutane. Muna tuna mutuwa, muke sanya ta a ajanda namu. Mu sa a ranmu in mun waye gari lafiya ba lallai mu yammace da ranmu ba. Hakanan in mun kai yammaci, mu sa a ranmu ba lallai mu kasance raye ba safiya ta gaba. Wannan zai ƙara sa mu ƙara kusantuwa ga mahaliccinmu. Allah ya sa mu dace. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya tun daga kan al'ummar farko zuwa yanzu, muna roƙon Ubangiji ya musu rahama. Idan tamu mutuwar ta zo, Ubangiji ya sa mu cika da imani. Kafin ƙarfe 9 na dare, tuni mutuwar ta zaga kowanne saƙo na ahalin, kama daga na cikin gida da waɗanda ke nesa da gidan. Mutuwar da ta ratsa zukatan mutane da dama yayin da ta zama sulhu ga wasu, ta kuma zama abin farin ciki a zukatan wasu, sai dai su ma kada su manta, ba tabbata za su yi a doron duniyar ba. Sosai Abacha Estate ya zama tamkar makabarta, kowanne sashe shiru yake, kowa na ƙara jimamin mutuwar yana hawaye irin na yankan ƙauna. Ba iya ahalin gidan ba, hatta ma'aikatan gidan sun matuƙar razana da mutuwar Yaya Sadauki. Sun yi kuka tamkar waɗanda suka rasa wani sashi na jikinsu. Kai dole ma su yi kukan, don kuwa ba lallai marigayi ya mu'amalance ka baka ji ƙaunarsa cikin ranka ba. Yana da salon mutuntawa da iya mu'amala. Saboda yanayin Alhaji Baba ya sa Dadi ya zauna a tare da shi. Yaya Khalil da kuma Hajiya Babba suka wuce asibitin don zama kusa da marasa lafiya. Sai a lokacin ne Humaira ta koma. A nan kuma Hajiya Babba ta san da cewa Mabarukan ma ashe tana nan. Duk wanda ya farfaɗo cikinsu da zarar ya tuna da event ɗin da ya faru sai ya koma. Haka dai wannan dare ya kasance ga waɗannan mutane uku. Sai dai kuma waɗanda ke jinyar sosai zukatansu suka fi raunana. Gwanda Hajiya Babba ta zubar da hawaye. Yaya Khalil kan ba a magana, illa iyaka dai idanuwansa sun sauya daga waɗannan fararen zuwa jajaye kamar gauta, ga kuma yadda suke masa zafi kamar ana hura wuta a ciki. Zafin da suke masa kuma in za a kwatanta shi da wadda zuciyarsa ke yi ba a magana. Jijiyoyin kansa sun fito ruɗu-ruɗu. A hakan dai idan Hajiya ta gama kukanta sai kuma ta hau masa nasiha. Addu'a kuwa daren ranar ya shata daga masoyansa. Wannan dare dai ya yawaita tsayi, tamkar an dakatar da tafiyar lokaci haka suke gani, ko don kashi 98 nasu ba su rintsa ba ne. Sahur na azumin washe gari ya gagara har alfijir ya keto. Bayan sallar asuba kai tsaye iyaye mazan banda Daɗi da ke tare da Alhaji Baba suka fice daga gidan don nemo gawarsa shi ma a masa sutura a miƙa shi gidansa na gaskiya. Allah ya masa rahama. Washe gari da safe su Anti Madina suka diro, su Yaya Haidar da Yaya Junaid tare da ahalinsu su ma suna hanyar su ta zuwa tun da saƙon ya kai gare su. Sai dai ba su wani ɗaga hankali a kai ba, saboda ba su yarda da zancen mutuwar tasa ba. Yaya Junaid da kansa ya kira Hajji a waya ya sanar mata, sosai Hajji ta yi tawakkali, sai dai damuwarta ɗaya, ba ta sanya za ta tunkari Mamma da zancen ba. Haka dai ta kira gaba ɗaya 'yan uwan Mamma ta sanar da su, kafin ka ce me duk sun hallara ana ta koke-koke. Mamma da ta fito don ganin su waye ke kukan, ganin ahalinta ya sa gabanta faɗuwa, tana addu'ar Allah ya sa ba Hajja bace ta rasu suke wannan kuka. Ƙarasawa ta yi kusa da su, tana rage girman idanuwanta. Bayin Allah, kun sa mu gaba da kuka, don Allah me ya faru? Ganin Hajja ta fito, ita ma tana hawayen ya sa ta ɗan sauƙi ajiyar zuciya. Sai dai kuma hawayen Hajja sun sanya mata ruɗani da bugawar zuciya mai tsanani da ba za ta iya jurewa ba. Ƙarasawa ta yi ta rungume Mamma. Sosai ‘yan uwanta suka tausaya wa yanayin da ta shiga, sai dai har lokacin Mamma ba ta san me yake faruwa ba. Ki shirya su gura za mu tafi ne. Hajja ta faɗa tana sakin Mamma tare da share ƙwallarta. Ina za mu je ne haka Hajja?
Sai kuka kuke kun ƙi ku faɗa min dalili. Don Allah ku faɗa min kada zuciyata ta tarwatse. Mamma ta faɗa tana ɗan kawar da kanta gefe. Ki dai shirya kawai Sugura, idan mun je za ki ji me yake faruwa. Sai dai kuma kafin nan, ina roƙonki da ki yi haƙuri da abin da za ki ji. Kada ki yi tunanin Ubangijin da ya sallaɗa hakan bai son ki ne. Kin ji ni? Kai Mamma ta gyaɗa, zuciyarta na ƙara karyewa. Maza ki je ki wanka ki karya, kuma kukan ya isa, addu'a ce kawai mafita a yanzu. Hospital. Babu laifi Hajjati da ta farka safiyar yau, ta fawwala wa Ubangiji komai, ta kuma ɗaura da yi wa shalelen marigayin jikanta addu'a. Hakan ne ma ya sa Dr. Mubarak da ke famar ɗawainiyar jinyarsu ya yi discharging Hajjatin. At least in ta koma can, raɗaɗin will be relieved. Yaya Khalil ne ya zo ya mayar da ita can, aka ci gaba da zaman jiran tsammani tare da addu'o'i. Mamma kuwa, direban Momi Nasiba ne ya ɗauko su Mamma, su Anti Rahina da mazajensu suka taho da motar Yaya Kabiru. Gaban Mamma bai daina yankewa ba, lokaci bayan lokaci kuma ta leƙa fuskokinsu ta ga suna share ƙwalla. Mamaki ne ya cika ta, ganin su a Abacha Estate, yayin da tsoro da fargaba suka yi wa zuciyarta ƙawanya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take maimaitawa har motar su ta daidaita fakin. Bayan sun fito suka shiga part ɗin Hajjati. A lokacin an dawo da Hajjati, falon nan kuwa cike yake da jama'a everywhere and every angle. Abin da ya ɗaure kan Mamma shine yadda kusan duk mutanen cikin ke share ƙwalla. Tabbas mutuwa aka yi, ta faɗa wa kanta. Amma waye? Babu mai bata amsa, ya sa ta yi wa Hajjati haƙuri ba tare da ta san ɗan da ya wahala da miyagun halayenta ne ya bar mata duniyar da ta shana ba. Tana rufe baki sauran jama'ar falon suka hau yi mata ta'aziyya saboda kowa ya san Mamma. Da kallon mamaki take bin su, can dai ganin duk wanda ya leƙo sai ya mata ta'aziyya ya sa haƙurin ta ƙarewa ta tambaya. A wannan karon Hajjati ce ta bata amsa da faɗin, wanda kika cutar ɗin dai Sugura, yau Allah ya karɓi kayansa, sai ki huta, ki kwaɗa duniyar ki lashe ta. Tana mai share ƙwallar da ke sintiri daga idanuwanta. Ban gane ba Hajjati, ki min bayani. Mamma ta faɗa cike da tsoro. Ba tare da jin wani abu ba, Hajjati ta bata amsa kamar yadda ta buƙata. Sadauki dai, Sadauki shine ya yi haɗarin jirgin sama jiya da safe. Allah ya kasa ƙarasawa Hajjati ta yi, tana mai share ƙwallarta, don in har ta ci gaba da maganar kuka zai iya kufce mata. A matuƙar firgice Mamma ta miƙe, tana sakin wani malalacin murmushi. Lallai Hajjati, Sadauki ba zai mutu yanzu ba. Bari ki ga yanzu yanzu zan kira wayarsa kuma zai ɗaga. Ganin bata cikin hayyacinta ya sa kowa ya fara jijjiga kai yana tausaya mata. Hajjati ne ta nuna wa Mamma ƙofa, ta ce, Sugura, ki je ɓangaren ki. Wasu baƙin za su shigo. Ba tare da fahimtar mai Hajjatin ta ce ba ta nufi ƙofa. Su Momi Nasiba suka bi bayanta to aid her with psychotherapy. Abin da kuke tunani ya wuce hakan. Tun fitar su Mamma bata ƙara cewa uffan ba. Ana tunanin mutuwar ba za ta taɓa ta ba, sai gashi lokaci ɗaya hankalinta ya riga ya gushe. Da ido kawai take amsar gaisuwar, sai dai su Hajja su amsa da baki. Allah sarki Mamma. Ɗan da take gadara da nata ne, ɗan da take fifita son zuciyarta a kansa, yau Allah ya karɓe shi. Zara da Anti Mabaruka kuwa, Hajiya Babba wacce ita ma hankalinta yake tashe, ita ke jinyar su. Allahn da ya yi taimako, Anti Mabaruka ma da misalin ƙarfe 12 na rana ta farka kamar mahaukaciya. Amma bayan nasiha da tunatarwar da Hajiya Babba ta mata, ta ɗan risina. Hakan ya sa doctor ita ma ya ce ta koma gida, za ta fi jin sauƙin raɗaɗin mutuwar. Zara ce dai ko sau ɗaya bata farka ba, tun jiya da saƙon ya doki kunnuwanta. Haka Hajiya Babba za ta tofa addu'o'i a kof ta shafa mata, amma shiru. Tsawon wannan lokaci dai ba a samu wani update daga mutanen Bauchi ba. Can wuraren asir ta farfaɗo. Alhamdulillah, ita ma a hankalinta ta tashi, sai dai kuma banda hawaye ba abin da ke zarya kan fuskarta. Kunci da damuwa sun dabaibaye zuciyarta. Ya ma za a yi a ce Yaya Sadauki is no more alive, a yi tunanin ita za ta rayu? That's impossible. Duk irin yadda Hajiya Babba ke bata baki, tana mata nasiha, babu abin da ya sauya. 'Cause Zara is not fully conscious. Physically dai gata, amma mentally she is not there. Tunaninta ya tafi can ga begensa, tare da fatan wani ya tayar da ita daga nauyayyen baccin da ya ɗauke ta, ko za ta samu ta farka daga wannan mummunan mafarki. A haka har aka mayar da ita gida, ba ta magana sai dai kallo.
Kowa ya ganta ya san ta taɓu da wannan rashi. Sosai kowa ya tausaya mata. Zara bata jima da dawowa ba, su Nasirin suka dawo part ɗin Hajjati don kasancewa da ita. Ba wai su mutuwar bata shafe su ba ne, sai dai babu shakka sun san cewa Zara feels the pain more than them. Suna zaune su Anti Na'ima ma suka iso. Tabbas, na gaskata son da ake wa Yaya Sadauki. In-law ɗinsa ce, amma how she looks will define the actual pain she is in. Allah ya ma Yaya Sadauki rahama. Duk da tsananin kunci da suke, bai sa an dakatar da duk wani aikin alkhairin da ake yi a gidan ba, hasali ma shirin ƙarawa ake yi. Daf da magariba aka kammala girkin da ake yi. A nan za mu tsaya, amma labarin bai ƙare ba. Mu haɗu a kashi na gaba. Ku danna subscribe idan kuna son ci gaba. Naku ne Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.